Zina bashi ce kashi na 51. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Yanzu za mu ɗora. Kada ku manta, idan wannan ne zuwanku na farko, ku danna subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ku samu sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Habib kallon ta kafin ya durƙusa har ƙasa ya gaishe da Inna. Tun ɗazu ta ce min za ku fita unguwa tare, ta zauna tana ta shiririta, gashi har ka zo bata gama shiryawa ba. Sadiya ji ta gabanta ya faɗi, ta haɗiyi yawu da ƙyar dan ta ga Habib ma kallon tuhuma yake mata. Tabbas ta san ta sharara ƙarya, bata yi tunanin zai zo ba. Miƙewa ya fita, ita kuma da sauri ta ce, "Inna, na tafi." Bata jira me za ta faɗa ba ta yi waje. Yana ƙoƙarin tayar da mota ta yi knocking glass. A hankali ya sauke shi ƙasa, "Yaya." Da sauri ya tsayar da ita ta hanyar ɗaga mata hannu. Shiru ta tare da sauke ajiyar zuciya. Ganin ya tsaya ya saka ta yi sauri ta zagaya tare da shiga cikin motar. "Kai haƙuri," ta furta a sanyaye. "Haƙuri ko? Sadiya, yanzu har lokaci yayi da zaki fita ba tare da kowa ya san ina zaki je ba? Dan Allah yaya, kar ka zarge ni akan laifin da ba nawa ba. Kina ta abubuwan da na kasa gane me kike nufi. Zan faɗa maka komai. Ina jinki." Labarin wannan ɓoyayyen mutumin ta bashi, sannan ta ɗaura da na Muhasin. "Bana so in tayar maka da hankali, shi yasa ban faɗa maka ba. Wannan ba abu bane da zaki ɓoye ai. Mu ga wayar." Miƙa mata yayi ya buɗe text ɗin. Duka ya karanta sannan ya ce, "Yanzu ki je gurin mutumin, ni kuma zan tafi MTN office. Idan kin ga da matsala ki kirawo ni." Kai ta gyaɗa, ya kwafi lambar a cikin wayarsa sannan ya miƙa mata wayar, ita kuma ya fita da sauri. Nasmir Joint. Tana zaune sai wurga idanu take tana son ganin ta inda zai ɓullo. Kusan mintuna 30 ta ɗauka a gurin. Ruwa kawai take saka a kawo mata. Har ma ta fara tunanin kawai ta bar gurin. Sai kuma ta sallama kamar daga sama. Ɗagowa ta yi, ganin sa ya saka ta yi mamaki, ta ɗan zame daga kan kujera ta gaishe shi. "Tashi ki zauna mana, kar ki ɓata kwalliyarki." Tashi dai ta zauna, ta kasa ƙara haɗa ido da shi, dan ta tabbatar sai ya tambayi me ya kawo ta joint. "Kina ta jira na, na yi keeping ɗinki waiting ko?" Ɗan murmushi ta yi, dan bata fahimci me yake nufi ba. "Daman akwai wanda nake jira," ta furta tana ɗan sosa kunne. "Ai ni ne," ya faɗa da wata murya. Miƙewa ta yi tsaye, gabanta ba ƙaramin faɗuwa ya yi ba. "Kar dai ki manta mun yi deal da ke akan in kin ga ko waye ba za ki tafi ba har sai kin tsaya kin saurare ni." "Daddy," ta furta bakinta na karkarwa. "Ki zauna, babe." Ji ta yi wani iri sunan a bakin babban mutum kamar shi da take wa kallon uba kuma suruki. "Ban san kai ne ba. Ni ma hakan ce ta saka na kasa bayyana maki kaina. Ki zauna mu yi magana." Jikinta gaba ɗaya ya yi sanyi, haka ta zauna. "Me za a kawo maki?" Kai kawai ta girgiza. "No, dole ki ci wani abu." Waiter ɗin ya kira, ita kuma ta ɗaga waya tana shirin ta yi wa Habib text, kawai ta ji hannunsa ya riƙe hannunta. "Ki bari mu gama magana, bai kamata a ce kin raba hankalinki ba." Karɓar wayar yayi ya ajiye kusa da shi, sannan ya yi masa odan shawarma, smoothie da kuma pepper chicken. "Ki saki ranki, na kamar duk a tsorace kike." Bata ce komai ba. "Sadiya, dama abin da yasa kika ga ina ɓoye maki, na san idan na fito za ki ga ai ni ƙani ne gurin surukinki." Kai, gaskiya masu sauraro, Nazir tsinanne ne, baya da kunya. "Amma ni tausayinki da tausayin yaranki yasa na ji kawai ina so na kasance tare da ke tunda babu mijinki. Na san a gurina ne ‘ya'yanki za su samu nutsuwa tamkar suna gidan mahaifinsu. Kai fa uba ne, ta ya aurenmu zai yiwu? Haramun ne," ta furta, hawaye tuni sun wanke fuskarta. "Babu haramci a aurenmu, sai dai in ke za ki haramta. Ni dai ki bani dama, idan ma kunyar su Aziza kike yi ko sauran dangi, sai a ɓoye masu, daga baya za su sani. Ko da haramci ko babu, ni ba zan iya auren ka ba. A matsayinka na uba kuma a haka zan ci gaba da kallon ka. Ka yi haƙuri." Miƙewa ta yi, "Sadiya, ya kamata ki fahimci cewar ni ba zan iya haƙura da ke ba. Ko ki so ko kar ki so ni, ni dai ina son ki. Kuma ba zan gaji da bibiyar ki ba har sai kin amince min." Wayarta kawai ta ɗauka da jaka ta bar gurin. Tana isa gida ta zube a gado ta faɗa duniyar tunani. Duk a iya hasashen bata taɓa tunanin mutumin nan zai ce yana son ta ba. Wai ga 'ya'yansa ma ba zai haɗa ta da su ba sai shi. Ai ni na gama aure a halin su Muhasin ma. Masu raina talaka, gara na auri daidai ni. Ta furta tana sauke nannauyar ajiyar zuciya. Bayan Magrib Habib ya zo, ta fita ta same shi a mota. "Ya na ga fuskar ki kamar kin yi kuka?" "Ta ya ka gane?" "Da kika shigo na gani, kuma voice ɗinki ma ya canja." "An gano inda ake aiko da saƙon?" "A'a, ba a gane ba, saboda layin baya cikin waya." "To amma yaya, idan Muhasin ne, me yasa ba zai bayyana ba?"
Sai dai ya saka ni a tashin hankali. Sadiya, jikina ya yi sanyi. Ni kaina wallahi. To me yasa haka? Me yasa ba zai zo a yi ta ta ƙare ba? Little fa shekarunta 5, amma bai ma san da ita ba. Sai kuma ta fashe da kuka tare da saka kanta cikin gwiwa. Ya isa, ki daina kuka. Na faɗa miki yaran nan tamkar yanda nake kallon Nur haka su ma. Ƙaddara bata min adalci ba da ta zo min a wannan salon. Babu wanda ya fi ƙarfin ƙaddara, ki yi haƙuri. Hannu ta saka ta goge hawaye kafin ta ce, yanzu meye abin yi? Daga zarar kin ga text ɗin, ki sauri ki kira ni. Ni kuma zan kira can su duba. Kai ta gyaɗa tare da faɗin, ba damuwa. Kun haɗu da wannan mutumin? Eh, mun haɗu da shi. Yaya Habib, abin ya matuƙar girgiza ni. Ni duk abin da ya bayar mayar masa zan yi. Daman babu wanda na taɓa. Hannu ta saka ta goge hawaye sannan ta ce, ƙanin mahaifiyar Mahasin, baban mijin Aziza fa. Wai mutumin nan shi ne yake ta yi min irin wannan kalamai na soyayya? Wai aure na yake so ya yi? Yaya, wai ka ji maganganu kuwa? Nazir? Ya furta da mamaki, ka san shi kenan. Sitiyari ya buga sannan ya ce, Sadiya, kar ki ƙara ɗaga kiran shi. Sannan kuma kada ki sake yarda ku haɗu da shi saboda kar ya asirce ki. Kamar ya? Ta furta da mamaki. Babu komai, kawai jikina ne ya bani haka. Dan Allah kar ka ɓoye mini komai yaya. Shikenan, amma bana so ki ɗaga hankalinki. Kai ta gyaɗa alamar to. Sadiya, ya ƙara faɗar sunanta sannan ya yi shiru. Ka faɗa min please. Na rasa ta ina zan fara. Ko ta ina ma don Allah. Wannan mutumin da kike gani shi ne wanda ya saka miki wannan zoben da na ƙona da ke da ƙawayenki biyu. What? Shi kuma? Kenan kana so ka ce min shi ne wanda ya min fyaɗe? Shiru yayi bai ce komai ba. Ka faɗa min gaskiya yaya, shi ne ya ruguza rayuwata? Eh, ya furta a sanyaye. Kawai sai gani yayi ta ɗaura hannu a ka ta zunduma ihu, sai kuma kawai ya ji ta a jikinsa. Sadiya, ya furta yana ɗago ta, amma ko motsi ba ta yi. Dole ki suma Sadiya. Cap ijan. Bayan wasu awanni, a hankali ta fara buɗe idanuwanta tana kallon saman ɗakin kafin ta ware su gaba ɗaya. Sai kuma ta sake rufewa saboda yadda ta ji kanta yana mata ciwo, ko haske ba ta son gani. Ta farfaɗo? Ta ji maganar Baffa. Eh, Habib ɗin ya furta a sanyaye. Alhamdulillah, ta ji muryar Inna. Hawaye masu zafi ta ji sun zubo mata ta gefe da gefen idanuwanta, duk da kuwa idanun a rufe suke. Habib, ya kamata ka samu ka tafi saboda dare ya yi, kar hankalin iyali ya tashi. Bai ce komai ba sai daga bisani ya miƙe sannan ya yi musu sallama ya tafi. Sam bai faɗa musu gaskiyar dalilin sumar da ta yi ba. Kawai shi ya ce bai sani ba, kuma su ma ba su matsa ba. Tun da ya shiga falo ya ga yadda ta amsa masa ranta a ɓace yake. Sai dai yana zama ta ce, sannu da zuwa. Yawwa, ya amsa tare da kwantar da bayansa jikin kujera. Nur ta yi bacci? Eh, tun ɗazu. Ta so ka dawo da wuri ma kafin ta kwanta. To kuma baka dawo ba. Bai ce mata komai ba ta miƙe tsaye. Bara na haɗa maka ruwan wanka ko abinci za ka fara ci? No, ba zan iya cin komai ba. Haɗa ruwan wankan. Okay. Ta faɗa sannan ta miƙe a sanyaye ta bar falon. Tana fitowa ta tarar da shi a nan zaune dai. Sai dai tana ta yi masa magana bai ma san tana gurin ba. Har sai ta zauna gabansa tare da taɓa shi ya kalle ta. Tunanin me kake? Iska ya ɗan furzar sannan ya ce, aiki ne ya min yawa. Ayya, sannu. Ai daman neman halak yana da wuya. Haka ne. Ya furta gami da miƙewa. Yana fitowa daga wanka ya yi shirin kwanciya, sai dai ta ce masa tana son magana da shi. Ya zauna tare da faɗin, ina sauraron ki. Daman ina ta so na yi maka magana amma ban san ta yanda za ka ɗauke ta ba. Ko ma menene ki faɗa kawai. Shiru ta ɗan yi kafin ta ce, kwana biyu na ji ka daina maganar Sadiya. Allah ya sa ba saboda ni ka yanke alaƙa da ita ba. Ido ya ƙura mata har da sai da ta ji ta tsargu. Am dama kar ka ce ko ba na so. Ni yanzu I'm ready to stay with her. Jalila, ba na son na riƙa yi miki maganar Sadiya a gidan nan, saboda na san halinku na kishi. Amma batun aurenmu yana nan. Ok, to Allah ya sanya alkhairi. Amin. Amma ba na son ki riƙa ɗaga hankalinki a kai don Allah. Wannan dalilin ne ya saka ko waya ba na yi da ita idan ina tare da ke. Saboda ina so na kasance namiji mai adalci. Idan har ina tare da ke, to ke kawai zan kasance da ke Jalila. Ki kwantar da hankalinki don Allah. Ina son ki kuma ba zan taɓa wulaƙanta ki ba no matter what. Shiru tai, sai da ya ƙara cewa, shi yasa sam na daina maganar ta ko kiranta idan ina tare da ke. Kuma ko da ta kira ba na ɗagawa. Na faɗa mata in matsala ce ta yi min text. Na yarda da kai adalin miji ne. Na gode wa Allah da ya mallaka min kai a matsayin mijin aure. Murmushi kawai yayi sannan ya kwanta. Sai dai sam ya kasa bacci, tunanin halin da Sadiya take yake.
Da kuma ta inda zai ɓullo wa lamarin Nazir. Sannan dawowar Mahasin ya san daidai yake da rasa Sadiya, saboda ya san ko don ya musguna masa ba zai bar masa Sadiya ba. Jalila tana gefensa tana ta shaƙar bacci, amma shi ko alamun baccin sam babu a idanuwansa. Ganin dai har 2:30 yana ta saƙa da warwara ya saka ya tashi ya yi alwala yana roƙon Allah ya kawo masa mafita a cikin wannan lamura. Tana zaune kan abin sallah ta ɗaga hannayenta sama, hawaye kwance a kan fuskarta ta fara addu'a. Ya Ubangiji, kai ne ka tsara min rayuwa a haka. Mutumin da ya lalata rayuwata, na auri ɗan ƙanwarsa. Suka musguna min, suka hana ni farin ciki a cikin rayuwata. Ga Momi ba ta raye, bare ta ga cewa ɗan uwanta ne ya yi rugu-rugu da rayuwata. Kuma a haka yana sake biyo ni da wata manufa daban a kaina. Ya Allah, kada ka ba shi dama. Allah ka shiga tsakanina da shi, ka kuma saka min a bisa cutar da ni da ya yi. Ya Allah, ka kawo min farin ciki da kuma kwanciyar hankali a cikin rayuwata. Allah ka jiɓanci lamurana, ka canja min duk wani sharri da alkhairi. Addu'o'i sosai dai sannan ta shafa, ta kalli yaran da suke bacci ta miƙe tare da naɗe abin sallah. Kwanciya ta yi ta shafa kansu, Allah ya raya min ku. Washe gari haka ta riƙa abubuwa sam babu kuzari, amma duk da haka bata makara wajen kai yara makaranta ba, don ita ma a yanzu ta mallaki mota ta kanta wanda Habib ɗin ne ya bata tun lokacin da ta dawo daga Turai. Daman motar da ya yi niyyar bata ne as gift na bikinsu a wancan lokacin, kuma Allah bai yi ba. Tana dawowa ta ga motar Habib ɗin a ƙofar gidansu. Ta yi mamaki sosai don a lokacin ƙarfe 8 da 'yan mintuna na safe. Faka motar ta yi ta fita sannan ta ƙarasa gidan. A zaune ta tarar da shi, inda ta kawo masa kayan kari, sai dai sam bai ma buɗa ba. Gaban shi ta zauna tare da faɗin, "Yaya, ina kwana?" "Lafiya lau, da fatan kin tashi lafiya." "Lafiya ƙalau, Allah ya sa dai lafiya na ganka a wannan lokacin." "Ai dole ki ganni a wannan lokacin saboda jiya har na tafi baki warware ba. Kin ga hankalina ba zai taɓa kwanciya ba idan ban zo na ganki ba." Murmushi ta yi wanda iyakarsa leɓe. "Ka daina damuwa akan wasu lamuran yaya. Sadiya, dole na damu da ke. Yanzu dai ga abin kari don na san ba ka yi breakfast ba." Miƙewa ta je ta ɗauko wani cup ɗin ta zauna. "Ni ma daman ban karya ba." Kallonta kawai yake don ya san tana danne zuciyarta ne, don daga gani ka san ta sha kuka har lokacin fuskar ta bata gama saki ba. "Ka ga wannan wainar da Inna take yi? Akwai daɗi." Ta faɗa tana zubawa a plate sannan ta fara ci tana kuma kurɓar ruwan shayi. Kallon sa tayi ta ga ya ƙura mata ido kuma bai fara cin komai ba. "Don Allah ka karya." "Ba zan iya cin komai ba Sadiya," ya furta a sanyaye. "To ni ma na ƙoshi." Ta faɗa tare da ajiye cup ɗin da kuma wainar da ta ɗauka a hannunta. "Shikenan zan yi." "To fara, sai ni kuma na ci gaba." "Okay," ya faɗa tare da ci. Tana kallon sa sannan ta fara. Har suka gama ba wanda ya yi wani magana. Ta ɗauki kayan ta kai kicin, text ya shigo mata waya. Shi ya ɗauka ya fara karantawa. "Kin tabbatar min da cewa ke kilaki ce kuma mara tarbiyya. Ke baki san duk wani motsin ki akan idanuna suke ba? Sadiya, idan har ba za ki daina kula wannan Habib ɗin da auren ki ba, to kuwa wallahi, wallahi, wallahi na lahira sai ya fi ki jin daɗi. Daga Mahasin." Da sauri ya danna wayar ya kira, sai dai kuma a kashe. Lokacin da ta fita daga kicin, ta ga yana ta ƙoƙarin ƙara kira. "Na kamar ka ruɗe, lafiya?" Ta faɗa tana zama kan tabarma. "Wannan namban ta sake tura saƙo." "Mahasin?" Ta furta a tsorace. Kai ya ɗaga tare da sauke ajiyar zuciya. Da sauri ya ɗauki wayan ya kira abokinsa ya ce ya duba wannan nambar ta sake turo text. Yana kashewa ya kalle ta. "Sadiya, zan faɗa wa mahaifina zuwa gobe ko jibi za a zo. Za a kawo sadaki a ɗaura aure ko da baki tare a yanzu ba, za dai a ɗaura." "Yaya Habib, ni ma na fara tsoro fa. Gani nake kamar Mahasin ne." "Ba Mahasin ba ne," ya faɗa yana kallon ta. "To idan ba shi ba ne waye? Idan Mahasin ne zai tunkare ki kai tsaye ne, ba wai ya riƙa turo miki text ba." Shiru tayi kafin ta ce, "Kana nufin wani ne ke turo saƙon don ya tsorata ni?" "Ƙwarai kuwa, haka nake tunani." "To idan haka ne waye wannan? Ni na fi zargin uncle ɗinki, wato Nazir, shi ne kawai yake miki wasa da hankali." "Ba shi ba ne yaya," ta faɗa tare da gyara zama. "A yanzu da yake son aure na, ba zai taɓa so Muhasin ya dawo ba." "Eh, kuma haka ne. Kina da gaskiya. To waye wannan?" "Ni ma na kasa ganowa. Tabbas za mu gano ko waye. A hankali dubunsa za ta cika. Allah ya sa, amin." Ko bayan Habib ya tafi, kai tsaye gidansu ya nufa.
Ya kuma ci sa'a Abba bai fita kasuwa ba, don haka ya samu ya yi masa maganar Sadiya yana so a tura. Wai kai Habib wani irin maye ne? Anya kuwa wannan yarinyar ba sai na tashi tsaye ba? Ba mamaki ta gama shanye ka ne. Cikin ɓacin rai Abba ya ce, wai ke me yasa baki faɗin alkhairi akan yaron nan? Malam, in dai akan waccan da ya bawa ƙoda ne, bakina kuwa ba zai furta alkhairi ba. Wani alkhairi muka gani in ban da sharri da tashin hankali? To idan ita ɗin matarsa ce, kin san rabo zai iya kashe ki ya aure ta? Babu yadda kika iya, gara ki addu'a tunda har kika ga yarinyar nan ta yi aure kuma ga abin da ya faru, ba mamaki akwai alkhairi a ciki. Ban ga alama ba, ta faɗa tana miƙewa. To ni dai zan nema masa aurenta ko da kuwa ba kya so. Bata ƙara magana ba ta wuce ta bar falon. Abba kallon sa yayi ya ce, insha Allah zan sanar da ƴan uwana. In ya so zuwa jibi sai mu je ko? To Abba, Allah ya saka da alkhairi. Amin Habib, kai ma Allah ya yi albarka. Amin. Kamar yadda suka faɗa kuwa sun je sun yi magana, aka biya sadaki, sai dai daga baya za a ɗaura aure. Bayan sati ɗaya. Zama tai da wayar a hannunta ta ce, sister, wallahi ni har na haƙura ma, saboda na ga ba su da niyyar bani. Sun ce ba za su aura masa bazawara ba. Ɗan kwalin kanta ta cire ta kwanta kan gado. Ni kawai abin da yake bani mamaki, ni ban ma taɓa haihuwa ba. Da auren nawa ma wata nawa ne? Wallahi sister, Sagir yana so na, amma kuma sun ƙi yarda su aura min shi. Ni kam har na haƙura ma. Allah ya fito min da wanda ya fi alkhairi. Amin sister, amma gaskiya ba su kyauta ba, kuma ba su miki adalci ba. Wallahi sister, ina matuƙar ƙaunar Sagir. Shi ma abin ya dame shi, ko office kwana 2 bai zo ba. Allah sarki, yayi tawakkali ya haƙura. Idan kuma da dama sai kiga an daidaita. Daidaito. Ba dai baki nake wa kaina ba, amma ni kam dai ban sa aka ba. To Allah ya zaɓa mafi alkhairi. Amin ya rabbi. Tana ƙoƙarin zura takalmi Inna ta fito daga kicin. A'a, ina zuwa? Ta faɗa tana kallon Sadiya da ta zura takalmi tana kuma gyara gyalen da ke kanta. Zan je school ɗin su Little, yanzu aka kira ni in je. To Allah ya sa dai lafiya. Amin Inna. Bara dai na je na jiyo. A dawo lafiya. Tana zama a motar har ta saka key, kawai kira ya shigo mata. Kalla tai sannan tayi tsaki. Ko kunya baka ji, tsofe tsofe da kai, amma ka bi ka addabi rayuwata. Da a ce zan faɗa wa danginka sai kuma a ƙaryata ni fa. Ita kaɗai take surutun ta har ta gama sannan ta tayar da mota. Kai tsaye school ɗin ta nufa, kuma office ɗin vice principal, dan shine ya kira ta a waya. Bayan sun gaisa ne suka fara mata bayani. Idan aka yi break, duk da ba mu bari yaran su fita ko ina, amma ita sai ta fita. To sai mai gadi ya lura a kowace fita tana zuwa ta ba wani mahaukaci abinci. Abin da ya ba mu tsoro har ya sa muka ga ya dace mu sanar miki a matsayinki na mahaifiya shine, wato kwana 2 mai gadi yana ƙoƙarin hana ta fita, har ma ya sanar mana, amma sai dai duk sanda za a hana ta kuka kawai take, bata komai, har ma da birgima. Kuma duk irin tsoron da za mu bata ba za ta daina kukan ba har sai mun bar ta ta fita.
Mu kasance tare da ku ta hanyar yi mana subscribe tare da taɓa alamar ƙararrawa idan har ba ku yi hakan ba. Idan kun yi kuma, ku gayyato mana mutane cikin channel ɗin nan su yi mana subscribing, sannan su taɓa alamar ƙararrawa, sannan ku yi mana likes, comment, gyara, tsokaci ko yaba. Ku taya mu sharing group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Mun gode. Bye.